من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha ta Wisal Hausa TV, bayan gabatar da sallama irin ta Islama, muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake haɗa mu a cikin wannan darasi muhimmi na wannan littafi mai albarka, Arba'una Hadis na Al'imamun Nawawi. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata muna cikin hadisi na ainihin 14 ne, inda mun ji matanin wannan hadisi da manzo mai tsira da aminci yake cewa an ainihin haramta jinin musulmi sai da abubuwa guda uku, sai in yayi laifi ɗayan uku. Na farko shine wanda ya taɓa aure ya zo ya yi zina, aka kama shi da shaidu cikakku. Sannan na biyu shine wanda ya kashe wani, ya je ta'addanci ya kashe wani da gangan ta hanyar ta'addanci, shi ma sai a rama mushi. Na uku shine wanda ya tozarta addinin Allah, ya shiga yana cikin musulunci ya yi radda ya fita ya zama murtaddi, ya zama mai raba kan al'umma. Sannan mun ji akwai daruriyatul hams waɗanda suna cikin maqasidu shari'atul islamiyya, waɗanda shari'ar musulunci take ƙoƙarin kariyarsu, waɗanda idan ba a kare su ba al'umma ba za su iya zaman lafiya ba, irin su kare addini da kuma kare hankali da kare rayuwa da kuma kare dukiya da kare mutuncin al'umma. Waɗannan abubuwa dukkan hukumar da ta rayu cikin jama'arta ba tare da tsare musu waɗannan abubuwa ba, to wannan hukumar ba ta da amfani ga al'umma. Dole a tsare maka addininka, a tsare maka ainihin hankalinka, a tsare maka ainihin rayuwarka, a tsare maka dukiyarka, a tsare maka mutuncinka. Waɗannan suna daga cikin maqasidu shari'atul islamiyya. Waɗannan abubuwan ba za su tabbata ba sai an tabbatar da hukunci ga masu laifuffuka ɗin nan guda uku. Mutumin da ya zan cewa zai ainihin wato zuwa ya je ya yi zina, irin bala'o'an da ke cikin zina a ƙyale shi ya ci gaba da yi, to al'umma ba za ta zauna lafiya ba. Kowa ya sani cewa musibu da fitintunun da suke faruwa sanadiyar zina suna da yawa. Daga cikinsu shine har yanzu duniya ba ta iya gano adadin cututtukan da suke samun mutane ba ta hanyar zina. Duniya har yanzu in sun gano wannan gobe wani zai ɓallo, in sun gano wannan gobe wani zai ɓullo. Ga abubuwa da yawa, ga wulaƙanta mutuncin mai yinta da wanda aka yi da shi, ga tozarta zuriyar da aka yi zina da wani daga cikinsu. Abubuwa suna da yawa. Don haka shari'a dole ta ɗauki mataki na hana wannan alfasha. Na biyu, kisan kai. Duk al'ummar da ta ƙyala mutum ya kashe wani a bashi ya ci gaba da rayuwa yadda ran shi ke so, gobe ya kashe wani, jibi ya kashe wani, a bashi yana rayuwa, to wannan al'ummar ta shiga uku, ta lalace. Domin duk wanda ma ya ga dama ɗan ta'adda sai zo ya kashe don ba abin da za a mai.
Amma in ka san in ka kashe za a kashe ka, ba za ka yadda ba, don kai kana son taka rayuwar. Duk wanda ka ga yana kashe wani, shi waso yake ya rayu. To don haka in ya san kashe wani zai sa shi ya rasa tashi rayuwar, ba zai yi ba. Hakanan addini, dole ne a tsara addini, don duk rayuwar duniya in ka yi ta babu addini, me amfaninta? Dama ba kun fi duniya ka annaka gariban aw abir sabil ba, kai dan hanya ne kawai, ka biyo ne ka tsinci guzuran da zaka wuce ka samu a lahira. Saboda haka wannan addinin shi ka zo ka yi a duniya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan ya bauta mani. Dan kai bautar aka halicce ka. To in bautar ba ta yi daidai ba, duk abin da ya daidai a rayuwa ka yi a banza, saboda addinin shine number one. Saboda haka duk mutanen da za su tozarta addini su wulaƙanta shi, to dole ne hukuma ta hana su, a tsara addini. To duk mutumin da zai zan yana wasa da addini kuma dole a hukunta shi. In addini bai tsayu ba, ko ma bai da amfani, rayuwar ba ta da amfani, komi ka samu bai da amfani in babu addini. Saboda duk abin da kake ganin za ka samu a duniya zai wuce, ko ya rabu da kai ko ka rabu da shi, ko ya rabu da kai ta hanyar ya ƙare babu shi, ka neme shi ka rasa ko ba ka iya samu, ko kai ka rabu da shi ta hanyar mutuwa. Amma lahira in ka tafi ka yi addini na gari ka je lahira, za ka samu sakamako ne na dindindin wanda baka sanar da zai kare ba. Babu maganar karewa, kana cikin ni'ima ne dawwamamma, khalidina fiha abada. Haka kuma in baka yi addinin ba ka shiga wuta kuma. Saboda haka wajibi ne a tsare addini, don shi ne mataki na farko wajen sirrin rayuwa. Don haka shari'ar musulunci ta ce to ko musulmi ya keta waɗannan abubuwan kar a ƙyale shi, dole ne a hukunta shi, don in an hukunta shi gobe ba zai ƙara ba. Wani ma mai tunanin ya yi irin shi ba zai yi ba, kaga sai a kawar da wannan matsalar cikin al'umma. Duk mutanen nan da suke yawo suna ta'addanci, suna kashe mutane, suna mai wallahi al'azim da sun san in sun kashe za a kashe su, da yawansu ba za su yi ba. To wanda ma yake ganin ko za a kashe shin sai ya yi, to yayin an kashe shi kaga gobe babu magana ya kashe wani, dan shi ma ya wuce, kaga sai al'umma ta zauna lafiya. Waɗannan abubuwa suna daga cikin hikimomin da shari'a ta hanga kuma ta ɗauki waɗannan matakai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce athayyibu dhani, wanda ya taɓa aure ya yi zina, hukuncinsa kashe shi za a yi. Wannan magana mafhuminta yana nuna me? Wanda bai taɓa yin aure ba ingantacce, to in ya zina shi ba kashe shi za a yi ba. Da haka ladabi ake mishi na bulala, kamar yadda ya tabbata cikin littattafan fiqhun musulunci. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wan nafsu bin nafsi, wanda ya kashe wani a kashe shi, wa'ana ƙisasi. Duk wanda ya kashe wani da gangan sai a kashe shi, kuma kisan nan yana da sharuɗa da musulunci ya zo da su. Ba haka ake zuwa a yi hayaniya da hayaniya da bankaura da shirme ba. Wani ya kashe wani kawai ka ce wani ya kashe maka ɗan uwa, zaka je ka ɗauki fansa. Wannan aikin hukuma ne. Ita hukuma kuma akwai sharuɗa da ƙa'idoji da aka shimfiɗa mata wanda za ta bi wajen zartar da wannan hukunci domin ya zama gyara ba kuma ya zama ɓanna ba. Domin idan ba a bi waɗannan ƙa'idojin ba kuma, maimakon ya zama gyara sai zama ɓanna. Misali, wani ɗan ta'adda ya zo ya kashe maka ɗan uwa, kai ka ce za ka je ka ɗauki fansa a kan shi, su kuma 'yan uwan shi sai su dawo su shikenan, sai ga abu ya tashi, ƙila ya tashi ma daga gida zuwa gida, ya koma daga ƙabila zuwa ƙabila ko gari zuwa gari, ko ya haddasa wasu fitintunu. Amma hukuma ita aikinta ne sai ta diba, ta bi ƙa'idoji na wanda shari'a ta tsara, ta diba ta ga wane abin da ya tabbata ya yi kisa kuma ya yi ganganci kuma ya yi kaza, to menene hukuncin da aka tanadan masa? In kisan ne kuma ya za a yi kisan, ya za a yi kaza, saboda abin ya zama amfani, gyara ne ba ɓanna ba. Allah ya taimake mu. Sannan na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa tariku lidinihi, da kuma wanda ya bar addininsa.
Wanda ya bar addininsa, wannan ya nuna me? Ya nuna yana wasa da addini, yana isgilanci da Allah da addinin Allah. To wannan ba za a bar shi ba, domin me? Yana isgilanci da abin da ya fi komi daraja a rayuwar ɗan adam, shine addini. Wato shine wanda ya radda da kowane irin nau'i na radda. Sai manzo Allah ya ce al-mufariqu lil jama'a. To me ma'ana al-mufariqu lil jama'a? Tunda an ce wanda ya ba addininsa, sai manzo Allah ya ce al-mufariqu lil jama'a. Ma'anar wannan adafu bayan ne kawai. Kenan abin da ake nufi anna tarika lidinihi mufariqun lil jama'a kharijun anha. Duk wanda ya bar addininsa ya zama ya rabu da jama'a. Ma'ana duk wanda ya radda shine al-mufariqu lil jama'a. Ba wai radda daban kuma rabuwa da jama'a daban ba. Ai radda ita ce rabuwa da jama'ar ta musulmi, ya rabu da ita. Su da haka maganar cewa in mutum ya radda to sai in kuma ya rabu da jama'a bata taso ba. Da ya yi riddar ita ce rabuwa da jama'ar, don ya rabu da al'ummar musulmi, baya cikinsu. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi ya karantar da mu abubuwa da dama muhimmai ƙwarai da gaske. Daga cikin abubuwan da wannan hadisi yake karantar da mu, yana nuna mutuntawa da kariya ga jinin al'ummar musulmi. Yadda musulunci yake tsara dokoki da ƙa'idojin da in an bi su ba za a yi wasa da jini na musulmi ba, a dinga zubar da jini, ana wasa da jini, ana kashe mutane babu dalili. In aka bi dokoki da tsari na musulunci haka ba zai yiwu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu damu mri'in muslim, jinin mutum musulmi baya halasta. Wannan al'amari ne da aka samu haɗuwa a kansa, kuma Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ijma'i duka sun yi nuni akan haramcin zubar da jinin musulmi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, to sakamakon wannan mai kisan shine wutar jahannama, in ya shiga ya dawwama cikinta. Wannan shine abin da ya kamace shi, yana mai dawwama ciki, kuma Allah ya yi hushi da shi, ya tsine mai albarka, kuma ya tattaran mai azaba mai girma. Ashe kisan kai ba ƙaramin bala'i ba ne, kuma kisan kai da wanda ya yi da wanda ya sa aka yi duk hukuncinsu guda. So da ka kai ɗan ta'adda da wani zai je ya baka kuɗi ko ya baka ƙwaya ka sha ko kayan maye ko kayan haukata ƙwaƙwalwa, sannan ya baka makami ka je ka kashe mashi wani abokin gaban shi, to ka shirya zama cikin wuta tun kana duniya. Tun kana duniya ka sani kai ɗan wuta ne tun kafin ka mutu. Kai kuma da kake jin za ka iya zuwa ka kashe wani don ka karɓi dukiyarsa, ko ka kashe wani don baka son shi, ko ka kashe wani don kana ganin yana iya hana ka samun wani abin da kake so ka samu ba Allah ba, ka je ka shirya ko don keta ko don mugunta, kawai ka shirya ka je kai kana da kuɗi ka sa a je a kashe wani, to kai ma ka sani iyakarka wannan duniyar. Kuma babu mutumin da zai shiga sana'ar kashe wasu ya ce yana jin daɗin duniya duk abin da ya mallaka. Duk wanda yake da wannan musibar an jarabce shi da ita, ya je ya tambayi kansa. Kullum zaka ji shi yana tare da tsoro a zuciyarsa, baya samun kwanciyar hankali, bai da natsuwa. Wannan magana faɗe ta da yaƙini, duk mutumin da ya mai da sana'ar kashe mutane ita ce sana'arsa, babu yadda za a iya samu natsuwa a duniyan ma, balle lahira da zai shiga gidan wuta. Kullum a firgice yake, ɗan abu kaɗan sai ya tsorata shi, abu kaɗan sai ya tsorata shi, kyankyaso wannan sai ya firgita shi. Bai da natsuwa, bai da yadda, bai da radda zai samu natsuwa ko yarda ko kwanciyar hankali a rayuwar shi. Saboda darajar mumini, Allah ce wala qad karramna bani adam. Allah ya karrama ɗan adam.
To balle musulmi mumini ka kashe shi. In kuɗi ka samu ba za su biya ma buƙata ba. Duk wani guri kake da shi na kashe wannan buƙatar ka ba za ta biya ba. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Waɗannan musibu ba su da kyau. Da haka kashin musulmi wanda Allah ya tsare jininsa yana daga cikin manya-manyan zunubai. Yana daga cikin manya-manyan zunubai. Allah ya tsare mu ya kuma shirya al'ummarmu. Don haka yana daga cikin farkon waɗanda za a fara hukunci a kansu gobe ƙiyama, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi. Sannan wannan hadisi yana nuna mana cewa lallai kenan ko da yaƙi bai kamata a yi yaƙi tsakanin musulmi da musulmi ba. In matsala ta yi nauyi a tsaya a warware ta, a fahimci juna. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Haka Allah ya ce, in an samu saɓani tsakanin musulmi da musulmi, zama ake a daidaita. Waɗannan musulmi ne, waɗannan musulmi ne, to a tsaya a fahimci juna. Fa aslihu bainahuma, a daidaita tsakaninsu, a yi musu sulhu. Kar a yadda yaƙi ya ci gaba da tsakanin musulmi. Don me? Musulmi ba zai yaƙi ɗan uwan shi musulmi ba. Musulunci ya hana wannan. Amma idan kafirai suka yaƙe ku, za ku iya yaƙa su, domin su babu haramcin yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Addini ya raba. Tunda addini ya raba, to abu ne mai sauƙi kuma matsala ta faru ta kai ga yaƙi. Amma in addini bai raba ba, to duk matsalar da ta zo ana iya sulhunta. Amma in addini ya raba kuma ba a yadda a bi addinin guda na Allah ba, to babu yadda za a iya cewa za a hana ya auko yaƙi, ba zai yiwu ba. Domin duk mutumin da ya yi imani da wani abu a matsayin ilahun yu'badu min dunillahi, to raba shi da wannan abun ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba matsala ba ce mai sauƙi, aiki ne babba. Shi yasa ko mutum ne mai mulki kaga ya ce zai yi amfani da ƙarfin tuwo, da ƙarfin tuwo a tashin farko ya kawar da wani mai addini akan abin da ya yi imani da shi, yana da wahala. Dole sai an bi matakai na maslaha da bin matakai na karantarwa da tallata musu addinin Allah na gaskiya da meye, har a kai matakin da in ta wuce gona da iri ta kai ga sai an gwabza a gwabza. Allah ya taimake mu. Don haka wannan hadisi kenan yana ƙara nuna mana cewa wanda ba musulmi ba, to wannan in yaƙi ta kama ba a hana yaƙi ba, in ta kama a yaƙi da shi za a iya yi. Sai dai in mu'ahid ne ko zummi ko kuma musta'amina. Waɗannan ɓangarora guda uku, to ko da ba musulmai ba ne su sai an tsare musu jininsu, su ma an haramta yaƙarsu duk da ba musulmi ba ne. Mu'ahid wanda aka yi ƙulla yarjejeniya ta zaman lafiya, ba musulmi ba ne, ba sa musulunci, amma sun zo sun nemi a ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da musulmi. Ba za su cuta wa musulmi ba, musulmi ba zai cuta musu ba, ba za su soki addinin musulunci ba, ba za su yi muku kaza ba, za a yi zama na aminci, zaman lafiya. Shikenan, su yi addinin su, ku yi naku. Wannan shi ake ce ma mu'ahid. Idan aka yi irin wannan yarjejeniya kamar yadda ya faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Qurayshawa lokacin da aka yi sulhun Hudaybiyya, ana irin wannan. To aka yi irin wannan ba a yaƙar waɗannan da aka yi wannan yarjejeniya da su. Akwai kuma musta'amin, shi kuma shine wanda ya zo daga wata ƙasa, ƙasar tana yaƙi da ku, ba ƙasar musulmi ba ce, sai ta zo tana yaƙar ƙasar musulmi, kuna yaƙi tsakaninku da su, da jama'a shi da dangin shi da 'yan uwan shi, Suna yaƙa ku, kuna yaƙa su. To shi sai ya zo garin ku na musulunci. To da ya zo ya shiga, amma shi ba ya zo da niyyar yaƙi ba ne, ba kuma ya zo da niyyar leƙen asiri ba ne, ya zo ne da niyyar ya zama na aminci da ku. Shi ɗan kasuwa ne, don haka matsalar yaƙi ba ita ce gaban shi ba, shi kasuwancin shi yake so ya yi. Kamar yanzu yadda muke rayuwa a nan ƙasar Hausa, sai ka ga Inyamuri ya zo ya zauna nan yana rayuwar shi, ba musulmi ba ne, amma shi ba ya da gurin yaƙin musulmi, ba ya da gurin leƙen asirinsu. Shi kawai matsalar shi kasuwancin shi ya dame shi, ya zai ya samu kuɗi, ya zai inganta kasuwancin shi, kuma duk abin da zai sa ya tsara kasuwancin shi nan shi ya dame shi. Da haka sai ga bai son tashin hankali, bai son fitina, bai son meye, bai son meye. To idan ya zo da wannan manufa, kuma ana da gwamnatin musulunci, ya nemi a yi zaman lafiya da shi, a yi ƙa'ida, shi kenan sai a shimfiɗa sharuɗa da ƙa'idoji, shi kenan sai ya zauna ya ci gaba da kasuwancin shi. Babu ruwanmu da a ce yan uwan shi ko da muna yaƙi da su, ana yaƙar juna, to shi bai shiga ba. Za a kare jininsa, ba za a yaƙe shi ba. Ko da kuwa ana yaƙi da danginsa ne, ba za a yaƙe su ba, domin yanzu an ba shi wata amana ta musamman. Ya ba mu amana, mun ba shi, zai zauna cikin mai rayu cikin amincin Allah, saboda tsabar wato aminci na musulunci. Sai kuma zummi, shi ne wanda yana tare da mu, cikinmu yake, ya zo ya zauna kuma ba musulmi ba ne. To wannan irin shi ne zai riƙa ba da jizya, za a ba shi kariya da ba shi kulawa da komi na musulmi, sai ya riƙa biyan jizya. Waɗannan su ma duk shari'ar musulunci ta ce babu wanda zai taɓa mutuncinsu ko ya taɓa wata kima ta su. To kaga a nan waɗannan an ce za a kashe a thayyibu zani, wanda ya zina. To wanda ya luwaɗi fa? Wanda ya luwaɗi shi ma za a kashe shi, domin illa shi ma ta fi illan mazinaci muni. Domin luwaɗi shi ba a ma gitta sharaɗin ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba, inda ya balaga kawai shi kenan sai a kashe shi. Da wanda ya yi da wanda aka yi ma duk kashe su ake yi, ko sun taɓa aure ko ba su taɓa aure ba, in dai balagaggi ne sai a kashe su kawai. Malamai sun yi maganganu game da wannan gaba ta to yaya za a yi wajen kashe shi, domin shi wanda ya zina an ji jefe shi za a yi, to wanda ya luwaɗi shi ya za a kashe shi? Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah rahmatan wasi'a ya ce sahabbai sun haɗu akan kashe wanda ya yi luwaɗi da wanda aka yi ma. Sannan an samo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake cewa man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulul fa'ila wal maf'ul. Manzon Allah ya ce wanda kuka same shi yana aikata aiki irin na mutanen Lutu, shine liwatsi, to ku kashe wanda aka yi ma da wanda ya yi, duk a kashe su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce sahabbai sun yi saɓani ta yaya za a riƙa kashe wanda ya yi luwaɗi da wanda aka yi ma. Wata maganar aka ce a ƙone su da wuta saboda munin aikin. An samu wannan fatawa daga Sayyidina Abubakar, suka ce saboda mugun wannan aikin, don haka sai a yi musu suma sakamako da matsanancin sakamako, shine a ƙone su da wuta, domin ƙonewa da wuta tana daga cikin wato azaba mafi tsanani. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka za a yi musu ba, a jefe su kamar yadda ake jefe mai zina. Yadda mazinaci ya yi zina aka jefe shi, to su ma a jefe su. An fahimci wannan da kyau ko? Wasu kuma suka ce a'a, zuwa za a yi aje cikin gari a samu wani wurin da ya fi ko ina tsawo, Wani gini ne, wani dutse ne, wani icce ne, a samu abin da ya fi komi tsawo. Shikenan sai a je a kai su wurin, sai a jeho su daga sama. Idan aka jeho su daga sama kuma shikenan sai a yi musu ribiti, a gama da su, a kashe su. An fahimta da kyau ko? Wa'ana an jeho su sai a ɗauko duwatsu a musu rubita da su, a jejjefa musu duwatsu su mutu. Kaga su ma an jefe su, amma an yi musu ukubar da ta fita mai zina. Al'allamatu Shek Usaimin yake cewa abu dai da yake a hannu mafi muhimmanci a wurinmu shine babu makawa sai an kashe wanda aka yi mada wanda ya kashe, in dai sun balaga. Domin wannan wata cuta ce wadda take mummunar cuta, kuma hana ta yana da wahala. Ya ce domin idan ka ga namiji da mace wadda ba muharramarsa ba, kana iya ɗaukan mataki, abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Amma idan namiji da namiji ne, ka ce don me za su yi hulɗa, don me za su shiga ɗaki su keɓe? Malam ya ce wannan abu ne mai wahala, za ka sa ido ka ƙyale su. To ba a san iyaka abin da za su yi ba kenan. In namiji da namiji ya sa ɓanna ko mace da mace ta sa ɓanna, hana su abu ne mai wahalar gaske. Allah ya tsare mai ba mu ikon ganewa da gyarawa. Insha Allah ta'ala za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci wanda za mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.